Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka a wannan masallaci na Gwallaga da muke karatu cikin littafin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari, tare da bin ta'aliki da sharhi wanda babban malami Sheikh Al'allama Salih bin Fauzan ibn Fauzan yayi, wanda aka sa masa suna Ithaful Qari bit Ta'liqati ala Sharhi Sunna lil Barbahari. Wannan shine darasinmu na 13 a wannan littafi. Haka ne ko? Jamil. A yau muna 9 ga watan Sha'aban, hijiran manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana 1444, wanda ya daidai da 45, jamil, wanda ya daidai da 19 ga watan biyu miladiya yana 2024. Za mu tashi a shafi na 26, inda malam yake cewa: fallazi yuridu an yakuna amaluhu salihan mufidan fa alaihi bi amrayni. Fallazi yuridu an yakuna amaluhu salihan mufidan fa alaihi bi amrayni. Dukkan wanda yake son an yakuna amaluhu, aikinsa ya kasance salihan, aikinsa ya zama nagari, mufidan, ya zama mai amfanarwa wanda zai amfane shi. Ai kuwa kamar dukanmu haka ne ko? Ya? Yawwa. To duk wanda yake son wannan buri nasa ya tabbata, fa alaihi bi amrayn. Malla ya ce dole ya riƙe al'amura guda biyu, bari mu ji su. Al'amrul awwal, Malla ya ce abu na farko, ikhlasu dinihi lillahi min shirk. Dole ne ya tsarkake addininsa ga Allah kaɗai, ya raba kansa da shirka, ya raba addininsa da shirka. Duk abin da yake shirka ne, mutum dole ya nisance shi. Wannan shine mataki na farko. Wal amru Thani, mataki na biyu wanda ko ya fi na farkon wahala, shine me? Shine ittiba'u sunna, ittiba'u sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ikhlasuhu min al-bida'i wal muhdathat. Bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsantsan bi da kuma ikhlasi, mutum ya tsarkake kansa daga bid'o'i. Kaga tsarkake kai daga shirka shi ya fi sauƙi akan tsarkake kai daga bid'a, domin manya-manyan shirka sanannu ne kuma za ka iya rabuwa da su, amma bid'o'i suna da yawa, wal muhdathat, da fararrun abubuwa, sai a yi ta jayayya ma da kai a kansu. Shirka bayani in aka maka za ka gane, ka san cewa wannan shirka ne, ka yi azaman rabuwa da shi. Amma bid'a sai a yi ta jayayya da kai, ana ce maka abu kaza fa bid'a ne ba sunna ba, kai kuma kana ɗoruwa a kai. Allah ya tsare mu. Malam sai sake warware wannan zance, ya ce wa sayajidul insan mukhalafatin fil aqida. Mutum a rayuwarsa ta addini zai dinga ganin abubuwa da dama waɗanda sun ka saba da aƙida, wa mukhalafatin fil ibadat, da wasu abubuwa da sun ka saba fil ibadat, a ɓangaren ibada, zai gansu kasira, masu yawa. Annasu lahum ahwa. Babban matsalar ita ce mutane suna da soye-soyen zukatansu, wa lahum raghabat, Suna da abin da su suke so a zuciyansu. Walahum ara, suna da ra'ayoyinsu. Walahum turuq, suna da ɗariƙoƙi da hanyoyin zartar da al'amura, hanyoyin tunani, hanyoyin kaza, hanyoyin kaza, hanyoyin kaza. To amma Ahlus sunna, sai malai ya ce fa nahnu la nattabi'un nasa, mu ba mutane muke bi ba, bal na'ridu ma alaihi nasu alal kitabi was sunna. Muna ɗaukan abin da mutane suke kai, suke aikatawa, suke yin aƙida, suke faɗa, sai mu ɗora shi akan ma'aunin alkitabu was sunna. Duk abin da mutane suka faɗa ko suka aikata ko suka ƙudurce a zuci, sai a ɗauki wannan abin sai a sa shi akan mizani na kitabu wa sunna. Fama wafaqa alkitaba wa sunnata fa huwa haqq. Duk abin da ya dace da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa huwa haqqun, to wannan din shine gaskiya. Wa ma khalafahuma fa huwa batil. Malai ce duk kuma wanda ya saba musu to fa huwa batilun, wannan barna ce, bata ce. Allah ya tsare mu. Malin sai ya ce faɗin Imamul Barbahari da ya ce fala tattabi shay'an bihawaka, a harkar addini kar ka yadda ka bi wani abu da son zuciyanka, kar ka yadda ka bi wani abu na addini kawai saboda haka ne kake so a cikin zuciyanka. Ya ce la tattabi shay'an bihawaka, gaskiya kar ka yadda da wannan, kar ka bi wani abu a son zuciya. Wa ragabatika, kar ka yi adda ka aikata wani abu ko ka bi yadda zuciyanka ke raya maka kake ƙauna. Walakin yakunu hawaka, in kana son ka tsira dole ya zama son zuciyanka wa ragabatuka da abin da kake ƙauna tabi'aini, suna tafiya ne, suna bibiyan lima ja'a anillahi wa rasuli, suna bin abin da Allah da manzansa ya zo da shi. Fala ta hawa, kar ka yadda ka ji kana son abu illa ma ja'a anillahi wa rasuli, sai abin da ya zo daga wajen Allah, abin da ya zo daga wajen manzon Allah. Wala sallallahu alaihi wasallam, wala targhabu illa ma ja'a anillahi wa rasuli, kar ka yi ƙaunar abu sai irin abin da ya zo daga Allah, abin da ya zo daga manzon Allah. Haza huwa sabilun najat. Idan ka riƙe wannan to tabbas wannan shine hanya na tsiriya, na tsira. Allah ta'ala ka tsiratar da mu. Malam ya ce iza taba'ata hawaka, ka sani idan har ka bi son zuciyanka, sirta minal ladhina taba'u ahwa'ahum, to tabbas ka samu kanka kenan cikin waɗanda suka bi soye-soyen zukatansu a cikin addini. Walam yattabi'ul wahayal munazzal, waɗanda ba su bi wahayi ba wanda an ka saukar, ba su bi ƙur'ani ba, wahayi ne da aka saukar, ba su bi hadisi ba, hadisi wahayi ne da aka saukar. Qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗi dangane da haƙƙin irin wa'annan, sai ya ce fa in lam yastajibu laka fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum. Matuƙar ba su ansa maka ba, matuƙar ba su miƙa wuya gare ka ba, matuƙar ba su aikata abin da ka umarce su ba, matuƙar ba su bi tsarinka ba, fa'alam, to ka sani annama yattabi'una ahwa'ahum, kawai sun ƙi ne saboda suna bin son zuciyanka. Amma tsari har tsari shine tsarinka, salo har salo shine salonka, addini har addini ita ce addininka. Don haka duk wanda bai bi naka ba to son zuciya yake yi. Kuma wa man adallu mimman ittaba'a hawa'u bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce babu kuma wanda ya fi zalunci sama da wanda ya bi son zuciyansa ba tare da wani shiriya ba daga Allah.
Ya aikata wani abu ba tare da guidance ba daga Allah. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, tabbas Allah baya shiryar da jama'a azzalimai masu bin son zuciya. Mala ya ce a hawa'uhum, mala ya ce qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya sake cewa fahkum bainahum, ya Rasulullah kai hukunci tsakanin bayi bima anzalallah, da irin abin da Allah ya saukar, kuma wala tattabi ahwa'ahum, kar ka yadda ka bi soye-soyen zukatansu, irin abin da su suke so ba shine za ka yi ba, irin abin da Allah ya tsara maka shine za ka yi. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, la tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq, kar ka yadda ka bi soye-soyen zukatansu ka bar abin da ya zo maka na gaskiya. Allah ta'ala ya faɗi wannan a Ma'ida aya ta 48. Ya sake faɗi wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sannan kai ya Rasulullah mun ɗora ka a bisa shari'a, hanya doɗar duk wani al'amari Allah ta'ala ya faɗi yadda za a yi, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama duk abin da ya shafi harkar addini, harkar da zai kai ka aljanna, harkar da zai tsiratar da kai daga wuta, harkar najati, manzan Allah ya faɗa, Allah ya faɗa, Allah da kansa ya ce mun ɗora ka akan tafarki mai kyau, tafarkin shari'a. Don haka ne fattabi'iha, ka bi wannan hanya ɗoɗar, wala tattabi hawa alladhina la ya'lamun, kada ka yadda ka bi son zukatan waɗanda ba su yi sani ba. Innahum lam yughnu anka min Allah shay'a, domin su ba za su iya wadatar da kai da komi ba daga abin da ke tattare da Allah. In Allah ya ga daman azurta ka ba za su iya tarewa ba, in ya ga daman azabtar da kai ba za su iya hanawa ba, ba abin da za su tsare maka daga hukuncin Allah. Don haka kar ka bi son zuciyarsu, abin da ya zama wajibi kai ka bi shine ka bi shari'ar Allah, ka bi hanya dodar, kada ka yadda ka faɗa kan son zuciya. Allah ce inna zalimina, lallai azzalimai masu bin son zuciya, ba'duhum awliya'u ba'd, ƴan uwansu abokin masu nuna soyayya ne ga ƴan uwa. Wannan azzalimin yana son wancan azzalimin, wannan ɗan son zuciya yana son ɗan son zuciya ɗan uwansa, saboda sun yi tarayya a interest, sun yi tarayya a common interest. Wallahu waliyul muttaqin. Amma bayan Allah masu takawa, masu jin tsoron Allah, wanda za su takaita akan shari'a, akan gaskiya, to Allah shine waliyinsu, shine majibincinsu. Allah ka sa da mu cikinsu. Malam sai ya ce fa anta baina amrai, don haka ne kai ka sani a matsayinka na Ahlus sunna, baina amraini, yanzu nan kana tsakanin abubuwa guda biyu ne. Imma an tattabi addinin sahih, ko dai ka bi addinin Allah na gaskiya, wa imma an tattabi alhawa, ko kuma ka bi son zuciya. La salisa lahuma, ba na uku, ba na uku, ba na uku. Sai malam ya sake sharhi dai akan maganan Imamul Barbahari, ya ce da ya ce fatamruqa min ad-dini fatakhruja min al-islam. In ka bi son zuciyar nan ga matsalar da zai faru da kai. Kuma son zuciyar nan me yasa ake bi ne? Interest ne fa, interest ne. Kana son kuɗi ne, kana son ka huta, kana son kaza, kana son kaza, sai ga gaskiya sai ka kauce. Wani ma tsammani ne kawai, tsammani ne, ba you know, it's just hallucination, wani irin tunani ne, tsammani, kila idan na bi shi ko muka tsara kaza da kaza in ya ɗare shine zai mana kaza da kaza da kaza, shikenan. Kuma ya faɗaɗa, ya shiga ko ina na harkokin rayuwarmu. Abun baƙin ciki ma yubkil uyuna daman, abin da zai sa hawaye su zuba, jini ya zubar, menene, idaniya su zubar da hawaye, shine ya sulala ya shiga da'iran addini. Son zuciya ya gangara, ya sulala, ya shiga da'irar addini.
Allah ya tsare mu. To idan ka bi son zuciya, Imam al-Barbahari ya ce fatamruqa min ad-din fatakhruja min al-islam, zaka fice fit daga addini, takhruja min al-islam, zaka fita ka bar musulunci. Man ittaba'a hawahu, Imam Fawzan ibn Fawzan ya ce ka sani tabbas duk wanda ya bi son zuciyansa fa innahu yamruqa min ad-din, zai fita put ya bar addinin, walau alal madal ba'id, walau alal madal ba'id, ko da kuwa abin ko bin son zuciyan zai ɗauki lokaci mai tsawo, fitan shi daga addinin zai ɗauki lokaci mai tsawo. Jama'a muna gane? In dai za ka bi son zuciya, ka haɗa wannan, ka haɗa wancan, ka haɗa wannan, ka arriving a can, ƙarshe dai sai ya ja maka ka bar addini. Shi yasa ya ce walau alal madal ba'id, ko da ba yanzu ba, matuƙar kace son zuciya za ka bi, to gobe ko jibi ko gata sai ka bar addinin gaba ɗaya. Saboda idan ka zo ka har haɗa wannan ka ƙulla saboda son zuciyanka, na gaba sai ya fi na baya girma, shi ma dai ka riga ka saba ka murɗa, na gaba sai ya ba haka ba ne ba. Har addinin ma a yi waje da shi, a fita put. Kuma ai mun ga examples, Allah ya tsare mu. Menene matsalar da zaka fara samu in ka fara son zuciya? Sai mallam ya fara gaya maka ga abin da zaka fara samu. Awwalu shay, mallam ce farkon abin da zai faruwa da kai in ka ɗauki son zuciya ya zama shine abin yi, shine yatasahalu fil mukhalafa. Zai fara ɗaukan wannan saɓawa da shari'an da yayin nan, sai ya fara jin shi ba komi ba ne. Kaga step number one kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Step number one kenan ko, ya tasahal fi yash fil mukhalafa, saɓawa da yayi, ya bi son zuciyansa sai ya ɗauka ba komi ba ne. Na? Ka mu ci gaba? Kafin ya kai matsayin ya fita put ya bar addinin Allah, farkon matsalar da zai fara samu shine ya tasahalu fi al-mukhalafa, sannan wal hawa, son zuciyan kuma sai ya ɗauke ta ba komi ba ne. Kaga ana matsawa kenan, ana matsawa. Summa ya ta'azamu ittiba al-hawa, sannan sai son zuciyan nan ko bin son zuciyan sai ya daɗa girma, ya daɗa girma, ila an yakhruja min ad-din, har a kai matsayin ya fita ya bar addini. Fa yasiru dinuhu hawahu, ana tafe ana tafe har sai ya zama dinuhu hawahu, addininsa shine son zuciyarsa. Kama qala azza wa jal, kama yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basrihi ghishawa. Afara'aita, shin baka yi dubi ka gani ba, baka yi la'akari ba, baka yi kwanto ka hanga, man ittakhadha ilahahu hawahu, wancan wanda ya ɗauki ubangijinsa shine son zuciyansa, wanda ya ɗauka Allah shi shine son zuciyansa, fa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah ya ɓatar da shi a bisa ilimi. Ya san abun sai ya gagara dawowa ya bi gaskiya saboda son zuciyarsa na gaba. Jama'a haka ne ko ba haka? Sai ya gagara dawowa ya bi gaskiya saboda son zuciyarsa shine a gabansa. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah ya toshe zuciyansa, ya toshe jinsa, ya toshe zuciyansa. Waje ala basrihi ghishawa, ya sanya rufi akan ganinsa, baya jin gaskiya, ba gaskiya ba ta tsirarawa ta shiga cikin zuciyarsa, baya iya ganin gaskiya saboda akwai murfi, baya iya ganin gaskiya. Me yasa? Aljaza'u min jinsil amal. Shi ya bi son zuciya sai Allah ya masa hukunci da haka. Allah ta'ala ya tsare mu. Don haka Malam Fauzan ya ce falhawa, ɗan uwana ka sani son zuciya ilahun akhar, shi ma Allah ne mai zaman kansa, shi ma Allah ne mai zaman kansa. Walaysa shirku maqsuran ala ibadatil asnam, domin shirka ba kawai ya taƙaita ne akan bautan gumaka ba, awil wasan ko bautan sassaƙa ba, Sassaƙaƙƙun gumaka ba. Bal hunaka shay'un akhar,